Kamar yadda suka tsara hakan ce ta faru. Salama da robar zogalarta ta sake tsayawa a wurin, domin kuwa ta yanke hukuncin zaɓar kasancewa da Yarima fiye da zamanta a inda kullum za ta dinga tunaninsa. Abin da ta zata ba haka ne ya faru ba, domin kuwa ji ta yi mota ta ɗauke ta. A take Salama ta sume. Gwaggo Sahura ta gigice ta ruɗe, ita kuwa Sadiya ko a gefen gyalenta. Haka zalika bata fito ba, sai faman danna wayar da take yi. Ta dubi direban ta ce masa, "Sai ka ɗauke ta a kai ta asibiti." Direba da Gwaggo Sahura suka ɗauke ta suka cusa ta a bayan boot kamar yadda Sadiya ta buƙata, don tana jin muddin ta haɗa numfashi da Salame za ta iya mutuwa. A can ƙarƙashin zuciyarta kuwa tana jinjina kalaman Boka Sadau. Ta tsani Salame tun a ranar farko da ta fara ɗora idanunta a kanta. Ta yaya za a ce wannan kucakar ce za ta ɗauka ta kai cikin gidan sarauta? Kai ta yi saurin girgizawa haɗi da jan tsaki. Gwaggo Sahura ta dube ta tana cewa, "Lafiya?" Girgiza kai ta yi ba tare da ta ce uffam ba. Ita gaba ɗaya a tsorace take kada Salama ta mutu. Bayan sun kai ta asibiti aka dudduba ta. Sadiya ta dube ta sosai tana kallon yadda Salaman ke zazzare idanu. Da ƙyar ta haɗiya miyan bakinta ta ce, "Ke za ki iya bi na gidana?" Da sauri Salama ta girgiza kai alamun a'a. Ita kuwa Gwaggo Sahura a hargitse ta kalle ta tana cewa, "Wani gidan?" Ta ɗago cike da izzarta ta ce, "Gidana, gidan mijina. Zan tafi da ita, akwai aikin da za ta dinga yi mini." Daga nan ta miƙe ta dubi Salame ta ce, "Ki hau wani abun ki koma gida, zan aiko a zo gidanku zuwa gobe." Salame dai sai kallon da take yi, tsananin tsanarta yana ƙara ratsa ta. Gwaggo Sahura dai har suka koma gida bata iya sake cewa uffam ba. Sai bayan sun iso take ce mata, "Salama mayya ce, don me za ta ɗauke ta?" Sadiya tana kan chatting tana hira da tsohon saurayinta. Babbar damuwarta ta ina za ta iya shigo da shi cikin masarauta da sunan mai aikin. Ta haka ne kaɗai za ta iya samun kusanci da shi. Baƙar nacinsa ya sanya ta fara kula shi, domin jan ajin Prince ya wuce dukkan tunaninta. Duk yadda ta kai da jin kai, Prince ya wuce tunaninta. Ta lumshe idanu tana tuna irin rabuwar da suka yi jiya. Sai da ta gama cika shi da ƙorafi sannan ta rufe idanu tana neman haƙƙinta. Sai dai tuni ya shige ɗakinsa ya saka makulli ya barta da bugun ƙofa. Ta tuna jiya ta yi kuka irin wanda bata taɓa yin irinsa ba. Tabbas Prince yana azabtar da ita kuma tana gab da kamo zuciyarsa. Ta yi alƙawarin hatta uwar da ta haife shi sai ta raba su. Yadda yake yawan zuwa gaida ta, sai ta sanya shamaki a tsakaninsu. Sai ta sanya ta ta ɗanɗani irin ɗaci da ƙuncin da take ɗanɗana a wurin ɗanta. Da wannan tunanin ta dafa kai tana jin ciwon kai yana sake kawo mata ziyara. "Gwaggo, ina da dalili na na ɗaukar ta. Don Allah gobe ki je gidansu ki roƙa, sannan ki taho mini da ita." Daga haka ta miƙe ta wuce sashinta. Gwaggo Sahura ta miƙe tana wani irin huci. Ta jima da sanin dole wata rana sai Salama ta fi ƙarfinta, ashe kuwa babu daɗewa hakan zai faru. Tana jin tsoron kakar Sadiya domin duk ƙaryar masifarta, Hajiya Safiya ta danne ta ta shafe ta. Tana sane da yadda suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗora wa Sadiya. A hankali kuma sai ta ji tana jin dole za ta yi abin da Sadiyar ta sanya ta. Ta sani Hajiya Safiya tana ɗauke da wani sirrinta wanda duk duniya babu wanda ya san wannan rufaffen sirrin sai ita. Don haka ne ta sake samun damar juya ta kamar waina. Da wannan tunani ta faɗa ban ɗaki domin ɗauro alwala. Cikin dare Samuel ya ƙaraso kamar yadda suka tsara. Haka zalika ya ci nasarar shigowa ɓangarenta ba tare da ankarewar kowa ba. Jikin Sadiya yana kyarma ta tare shi. A wannan lokacin idanunta sun rufe sai da komai ya gama afkuwa sannan ta dawo hayyacinta. Ko alama Samuel bai kama ƙafar Salim ba. Komai na Salim ya fita daban. Ya riga ya cusa ta da har ya ɗanɗana mata zumarsa, daga baya kuma ya juya mata baya. Samuel ya kama hanyar fitowa kenan ya ci karo da Gwaggo. Yadda ya daburce ya sa ta kafe shi da idanu. Sannan ta shigo tana waigensa. Ita kuwa Sadiya ko a jikinta sai yamutsa fuska da take yi. A can zuciyarta kuwa tana jin takaicin yadda Samuel zai shiga jerin mazan da suke morar jikinta. Ba za ta jure jan ajin Salim ba. Don haka duk ranar da ya juya mata baya ko ya yi tafiya, Samuel zai zama makwafinsa duk da bai kamo ƙafarsa ba. "Wane ne haka na gan shi ya shigo nan?" Sadiya ta ɗan muskuta sannan ta ce, TV na ne ya samu matsala, na saka aka nemo min mai gyara. Sai a lokacin Gwaggo ta yi ajiyar zuciya, duk suka yi shiru. Daga bisani ta ce, "Gobe insha Allahu zan je in ɗauko miki Salaman." Sadiya ta jinjina kai alamun ta ji. Daga haka ta yi mata sallama ta fice. Duk da uban abincin da aka kawo sashenta, hakan bai sa ta kalli komai ba, domin ba ta jin yunwa. Washe gari da sassafe Gwaggo ta ɗauki direba suka nufi gidan su Salame. Har ta shiga ciki zuciyarta bata daina tururi ba. A tsakar gidan ta haɗu da Inna. Duk suka dubi juna, sannan Innan ta tsuguna tana gaida ta da fara'a. Gwaggo ta dinga yamutsa fuska, duk da tayin wurin zaman da aka yi mata, hakan bai sa ta zauna ba. Don haka a tsaye ta gabatar mata da ƙudurin matar Yarima akan Salame. Inna ta riƙe haɓa ta ce, "Ba zan iya barin Salame ta yi nesa da ni ba, domin ko sai ta je talla muke iya samun abin da za mu ci. Idan ta tafi ni kuma ya zan yi kenan?" Gwaggo ta zuke jaka ta dire mata 200,000 a kan hannunta, sannan ta ce, "Wannan ki yi cefane na kwana 2, za a dinga kawo miki kuɗi duk wata." Inna ta so ta sake ja, sai dai tuni Gwaggo ta dakatar da ita tare da ɓalɓale ta da masifa. Dole ta yi mata godiya ta shiga ta tado Salame. Duk abin da suke cewa Salame tana jin su. Ga mamakin Inna, tuni Salame ta haɗa kayanta tana tsugunne. Ta dube ta ta zabga mata harara, sannan ta kama kunnenta. "Wallahi kika je kika nemo mini magana sai na kusa tsine maki. Babu ruwanki da kuɗin kowa, babu ruwanki da taɓa abin da ba naki ba. Salamatu, ki kiyayi gulma, ki kiyayi gulma. Na gaya miki ki tsaya a matsayinki. Sannan duk rintsi kada ki taɓa cutar da kowa. Hanyar da kika ga ana cuta kada ki bi hanyar. Ina tabbatar miki ba za ki taɓa ganin daidai ba muddin kika cutar ko kika taimaka aka cutar. Tashi ki wuce." Salama ta riƙe kunnenta tana jin zafi. Sannan kalaman Inna sun yi matuƙar tasiri a zuciyarta, har ta fara tsoron ko dai Inna ta san abin da zai kai ta ne. Tsoro da firgici suka bayyana a kan fuskarta. A gigice ta saka kuka tana cewa ta fasa zuwa. Inna ta sake kai mata rankwashi a tsakiyar kai. "Ƙarya kike yi, idan baki zo kin wuce ba sai na zane maki jiki." Dole ta fito tana jin wani irin tashin hankali yana sake shigarta. Bayan sun iso suka samu Sadiya tana zaune tana latsa waya, wanda ya zame mata tamkar ibada. Ko kallon Salama bata yi ba, ta nuna mata wani wuri ta ce ta koma can, bata son tana haɗa numfashi da 'yar ƙauye. Salame ta sake damƙar wayar da Boka Sadau ya bata, wanda tuni an kashe muryar da za ta iya sanar da ana kira. Yadda za ta kira shi kaɗai ya nuna mata a cikin wayar. Ƙarfe 3 daidai suka shigo katafaren masarautar mai ɗauke da ado na ban sha'awa. Wannan karan a gaban mota aka saka Salame bayan an sanya ta ta yi wanka, ta saka wata yagalgalalliyar atamfa. Sadiya ji take yi kamar za ta yi amai. Salama ta fito tana ƙarewa ko'ina kallo. Haƙiƙa ta gigita da ganinta a irin wannan gida mai girma da kwarjini. Dogarai suna ta kai kawo, haka zalika ma'aikata su suka taro ta cike da girmamawa. Babu wanda ya kalli Salame har sai da Sadiya ta yi wa wata mata magana akan ta kai ta ɓangaren su, sannan aka tasa ta a gaba. Su kansu ma'aikatan ganin Salame ya sanya suka yi ta kallon ta, suna kuma mamakin yadda aka yi har Salame ta samu dama haka. Shi kuwa Prince Salim fitowarsa daga fada kenan, yana takowa shi da Sadiq. Ya hangi wata yarinya daga nesa. Mamakinsa ya ƙaru, musamman da idanunsa suka tabbatar masa tare da Sadiya suke. Kamar zai ƙarasa ya yi mata magana, sai kuma ya share kawai suka fice shi da Sadiq. Ya ƙosa hutunsa ya ƙare domin ya dawo bakin aiki. Ko babu komai zai huta ganin ita kanta Sadiyar. Yana kallon kiran wayarta tana shigowa, amma ya ƙi ya ɗaga. Ya san ko ya ɗaga ɓacin rai kaɗai za ta sake sanya masa. Bayan Salama ta yi wanka, suka miƙa mata wani uniform wanda duk ma'aikatan irinsa suke sakawa, har da hijabi kamar wanda za su je makaranta. Sannan suka yi mata jagora zuwa sashen Sadiya. A nan kuma kallo ya koma falo, domin tsakani da Allah Salama ta saki baki tana kallon haɗaɗɗen falon. Ta ɗaga kanta sama ta kai duba kan ƙaton hoton Sadiya da Salim, wanda suka yi kyau kamar a yi musu magana su amsa. Tana tsoma ƙafafunta taushi ya ziyarce ta. Ga wani irin ƙamshi mai ratsa zuciya. Wannan aikin Salim ne, shi ya tsaftace ko'ina bayan bata nan. Ita kanta yadda ta sami gidan tas ya burge ta matuƙa. "Ke, wani irin hauka ne wannan?" Ta daka mata tsawar da ta janyo ta yi zaman 'yan bori tana zazzare idanu. Ta juya ta ga babu wacce ta kawo ta.
Don haka ita ma ta tattaro natsuwarta a kan Sadiya. Daga yau da daddaren nan za ki fara yi mini aikin da na kawo ki ki yi, kuma zan ja miki kunne. Duk ranar da kika yi kuskure akan abin da na saka ki, wallahi sai na aika an kashe mahaifiyarki. Sannan ke kanki in sa a haƙa rami a binne ki da ranki. Haka zalika bana so ki shaƙu da kowa a cikin gidan nan. Bana son surutu. Bana son surutu. Duk randa kika zaɓi tona mini asiri, ina tabbatar miki sai mahaifiyarki ta baƙunci lahira. Ina tabbatar miki sai mahaifiyarki ta baƙunci lahira a ranar. Kina ji na? Salame da tashin hankalinta ya sake ninkuwa, ta kama rawar baki, ta gigice, ta fita hayyacinta. Ta tabbata yau ta kawo kanta inda za ta mutu. Ta kawo kanta gidan da za a kashe mata rayuwarta. Idan ta kashe Inna, ta kashe mata rayuwarta. Kuka kawai take yi tana shashsheka. A lokacin Sadiya ta ji muryar Salim yana waya. Tana da tabbacin shigowa zai yi. Ta gigice ta ruɗe, ba ta son ya san ta kawo wata halitta gidan, domin ta san sai sun yi mugun samun matsala. Ya gaya mata kada ta kuskura ta ce za ta dinga yin gaban kanta. Duk abin da za ta yi ya zama dole ta sanar masa. Ya zama dole ta sanar masa a matsayinsa na mijinta. Idan ya yarda sai ta yi, idan bai yarda ba dole a bar abin, bare a ce wai mutum ta ɗauko ta kawo ba tare da izinin kowa ba. Ta miƙe tana neman wurin da za ta ɓoye Salame, wanda ita ma bugun zuciyarta ta sauya. Ji ta yi kamar za ta yi fitsari a tsaye saboda tsabar tsoro. Har Salim ya shigo ya wuce, bai kula da Salame da ke tsaye numfashinta yana barazanar ɗaukewa ba. Duk da a sanda zai wuce idanunta sun kasa daina kallon kyakkyawan sajensa. Ta shagala sannan tana takure duk a lokaci ɗaya. Hankalin Sadiya idan ya yi dubu to ya tashi. Don haka ta dage iya ƙarfinta ta tsinka wa Salama mari saboda tsabar gigicewa. Bata san lokacin da ta ƙarashe sakin fitsarin ba a yayin da ta yi zaman 'yan bori. Sadiya ta saki baki tana kallon ƙazantar da Salama ta yi mata a falonta. Lallai kasancewar Salim a gida shi ya hana ta koya wa yarinyar nan hankali. Duk da kallon mijinta da ta yi ya fi komai hargitsa ƙwaƙwalwarta. Har ta soma tunanin haƙura ta mayar da ita. Shugaban masu aikinta ta kira, wato Inna Salamatu, ta ce ta fice mata da yarinyar nan sannan a dawo a gyara wurin. Sadiya ta yi maza ta bi bayan Prince, tana shiga ta datse ƙofar. Yadda take ƙoƙarin kwaɓe kayan jikinta da sunan za ta shiga wanka ya sanya shi kafe ta da idanu. Babu kunya ta cire komai tana ɗan satan kallonsa. Ko da Sadiya take siririya, Allah ya halicci fatan jikinta da kyawu da sulɓi, babu tabo ko guda a jikinta. Haka zalika dukiyar fulaninta ƙananu ne, amma kuma a tsaye suke, babu alamun rankwafawa. Ya kashe ta da mayun idanunsa wanda suka sauya zuwa kalar na mai jin barci. Ta yi amfani da jikinta ta jawo hankalinsa, a yayin da shi kuma ya yi amfani da idanunsa wajen kiranta zuwa gare shi. Ta kasa jure kallon da yake mata, waɗanda suka bi dukkan ilahirin jikinta suka kashe. A hankali ta ƙaraso gadon wanda bai yi wata-wata ba, ya haɗe ta da jikinsa. Gaba ɗaya sun yi kewar juna, don haka aka rasa waye gwani a cikinsu. Ta sake tabbatar da Salim ɗinta kaɗai ya isa ya gamsar da ita. Ta tabbata za a tara maza fiye da 1000 bata samo kamar Salim ɗinta ba. Hatta bakinsa da numfashinsa ƙamshi suke fitarwa. Tunda take da shi bata taɓa ganin ya bar wani abun da zai iya sauya ƙamshin jikinsa ba. Mutum ne mai tsafta, baya kwana da najasa a jikinsa, haka zalika baya jinkirta cire ta. A duk lokacin da ya haɗa jikinsa da ita, taban sallarsa take shafawa a hankali, tana sake lumshe idanu. Kasancewar wasu abubuwan da yake mata, a hankali ya raɗa mata, "Tashi mu je muyi wanka." Ta sha mamakin wannan tayin da ya yi mata. A take matacciyar zuciyarta ta sanar da ita aikin Boka Sadau ya fara aiki a kan Salim, domin komai nasa ya sauya, hatta yanayin yadda yake yi mata magana da kuma irin salon da ya dinga nuna mata. Bata gama tunani ba ta ji ya sumbaci tsakiyar kanta. "Baby, tashi mu je." Cikin karairaya ta tashi tana sake naɗewa a jikinsa. Cak ya ɗaga ta kamar ya ɗaga fefe, ya shige da ita banɗaki. Shi ya wanke ta tas sannan ya tsaftace kansa. Abinda tun da take da shi bata taɓa sanin ya iya ba. Bata taɓa sanin girman kansa da isa da izza za su iya barinsa ya yi mata hakan ba.
Lallai dole ta koma ta yi wa Boka Sadau sallama ta musamman. Tunaninta ya tsaya ne akan lallai Salame bata fara birne abubuwan nan ba. Ta san da zarar ta binne sai ya yi mata fiye da hakan. A ranar babu wanda ya sake ganin Salim, har da ummansa da ya saba cin tuwon dare kullum a wurinta. Shi kansa Sadiq da suka yi za su haɗu domin buga wani lissafi na kamfani, lamarin ya sha ruwa, haka zalika bai neme shi ba. A cewarsa lafiya ke ɓuya. Ita kuwa Sadiya ta yi amfani da wannan damar ta kashe wayoyinsa gaba ɗaya. A nan barci ya kwashe ta, ya lallaɓa ya tashi, ya gyara ko'ina tsaf. Jin alamun shigowar mutane ya sanya shi isowa bakin ƙofar yana kallon su. Gaba ɗaya suka zube a ƙasa, jikinsu yana kyarma, suna gaida shi. Bai amsa ba sai da ya gama kallon su sannan ya ce, "Ku je kawai, yau babu aiki sai gobe insha Allah." A nan ya bar su suna tsugunne suna godiya. Rana ta farko kenan tun zuwan su gidan da suka sami hutu, don haka duk suka koma ɓangaren su cike da murna. Salamu tana zaune, Inna Salamatu tana tsefe mata kai, ta juyo tana kallon su. "Ya aka yi kuka dawo? Ko ta yi tafiya ne?" Suka yi dariya tare da cire hijabi suka ce, yau soyayya suke ji ita da Yarima, domin da kansa ya ce mu je kawai. Gaban Salame ya yi wani irin faɗuwa, tana nan zaune tana jin duk abubuwan da suke faɗa. Da haka ta zagaya ban ɗaki ta kirawo Sadau ta gaya masa komai. Ya kashe wayar yana kwasar dariya. Salama ta zame wayar tana jin hawaye na sauka bisa kuncinta. Duk da bata gama mallakar hankalin kanta ba, hakan bai hana ta fahimtar ita kanta tana da zunubi a cikin wannan abun ba. Mutane uku sun saka ta a tsakiya. Kalaman mahaifiyarta suna dukanta, kalaman Gimbiya Sadiya suna hargitsa ƙwaƙwalwarta. Ta ci alwashin kashe mahaifiyarta wacce ita kenan mata. Haka zalika Boka Sadau ya yi mata rantsuwa da abin bautar da ya fi yarda da shi akan muddin ta kuskure wa aikinsa sai ya bi dare ya ƙona gidan da Inna Sabuwa take ciki. Sannan ya mayar da ita abin ƙyama ta hanyar saka mata gyambo. Sai yanzu ta gane ta saka kanta a cikin tsaka mai wuya. Sai da ta gama shan kukanta sannan ta wanke fuska ta fito. Inna Salamatu ta dube ta ta ce, "Kwara, kin kasa sakin jiki da mu, ko wani abu yana damun ki ne?" Nan da nan hawaye ya goce mata, cikin kuka take cewa, "Innata nake tunawa." Duk suka dube ta suna tausaya mata. Kowa ya kasa gane dalilin da yasa Sadiya ta kawo Salama cikinsu. Haka zalika ta ƙi yarda ko da wasa ta yi wata magana da ɗaya daga cikinsu. Tun bayan da Sadiya ta sanya Inna Salamatu ta kawo mata Salame, ta zaunar da ita har ƙafafu suka ɗauke suka wuce da ita, ta nuna mata inda za ta je ta binne layin. Kuma ta binne, babu wanda ya sake ganin sawun Salim a waje. Wani aiki ya tsaya yi wanda ya hana kansa ko fita ƙofar gida. Haka zalika tunda ya duba wayarsa sama ko ƙasa bai gani ba, bai damu ba, yana jiran idan ya gama komai sai ya hargitsa ko ina ya duba. Da haka ita kuma Sadiya take ganin tamkar ta riga ta shanye shi, take kuma ganin har ta ci nasarar raba shi da kowa. Duk da a cikin asirinta akwai inda ya yi aiki, kasancewar hatta masallaci Salim ya daina zuwa, ya fake da ayyukansa ya ƙi fita ko nan da can. Lamarin da ya ɗaga hankalin Sadiq har ya kasa haƙuri ya yi bincike akan inda Salim yake, aka tabbatar masa yana nan kuma lafiyarsa ƙalau. Hatta girki yanzu shi yake yi, kasancewar Sadiya ta hana ma'aikata shigowa inda take da sunan mijinta yana nan. Don haka Sadiq ya kasa haƙuri ya nufi wurin Fulani. Ya gaya mata baya samun Salim, bata nuna masa abin yana damunta ba, sai ta ce ya tafi za ta sa a bincika.